Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. A yau za mu yi bayani ne ko kuma za mu ƙarasa bayaninmu ne akan I da kuma you da kuma she da kuma we da sauransu. A darasin da muka yi a baya mun yi bayani akan am, mun yi bayani akan are, mun yi bayani akan is, mun yi bayani akan are da sauransu. Mun zo mun sa kalamai kamar irin coming, mun zo mun sa kalamai kamar irin cooking, mun zo mun sa swimming da sauransu. Idan ba mu manta ba, a waɗancan darussa ɗin mun yi bayani akan waɗannan muhimmancinsu, ma'ana in ka cire su akwai damuwa, sannan in ka sa su inda ba wurin sa su ba akwai damuwa. To, wancan bayanin da muke yi muna bayani akan ina yin abu kaza, ina yin abu kaza. Yau kuma za mu yi bayani ne akan kana son yin wani abu. Idan muka ɗauki wannan kalma tana nufin will, ma'ana zan. Idan na ce I will, ina nufin zan. Kada ka manta mun taɓa cewa I am yana nufin ni ina. Idan ka sa coming zai zama in zuwa, idan ka sa going ma'ana tafiya, idan ka sa sleeping ma'ana bacci. To yau kuma ba wai ni ina ba ne muka zo da shi, yau mun zo da ni zan. To, idan na ce ni zan, sai na sa cook, ni zan girka, ni zan girka. Haka kuma misali idan muka zo muka ce I will sit, ni zan zauna. Muna kawo muku gajerun kalamai ne don kar su ɗan da yake farko farkon abun ne muna ƙoƙarin mu koyi magana, to za mu yi amfani da su. I will sit, ni zan zauna. I will read, ni zan karanta. Read shine karatu. To, bari mu je you. Idan muka je you, shi ba irin na are ba. Misali da muka zo muka yi I am misali reading, sai muka zo muka ce ba ka saka ce I are reading ba. Sai dai ka ce I am. Haka kuma muka ce idan ka zo ka ce you, za ka ce you are sai ka faɗi abubuwa, ba ka saka ce you sai ka zo ka ƙarasa da am ba. To, in ko haka ne, nan muka ce you will. Shi will ɗin nan zai bi kowaye ne, ba ka buƙatan kai komai. Nan sai mu ce you will, sai mu ce read. You will read yana nufin ni zan karanta. Okay, you kai, will read za ka karanta. To, idan na ce kuma she will read, wannan ma na nufin ita za ta karanta. Haka idan na zo na ce they will read na nufin su za su karanta. Idan na ce we will read, wannan ma na nufin mu za mu karanta. Haka idan na zo na ce he will read, wannan na nufin shi zai karanta. Yanzu na tambaye ka menene zai a nan? Ashe za ka ce mini will ɗin nan ai shi ne ke kawo wannan zai ɗin.
Ma'ana zai da sauransu. Idan na sa I zai zama zan, idan na sa he zai zama zashi, idan na sa she zai zama zata, idan na sa they zai zama zasu. Wannan kaɗai zai baka daman ka faɗi abubuwa da yawa a cikin Turanci. Yanzu in ce maka ai call yana nufin kira. To kai kuma da iliminka na baya sai ka zo ka ce I will call, ma'ana zan kira. Sai ka zo kuma ka ce you will call, ma'ana za ka kira. Za ka iya zuwa ka ce min kuma she will call, ma'ana za ta kira. Za ka ce mini they will call, ma'ana za su kira. Mun ɗauki call muke ta juye-juye da shi, kai can mu dawo nan. Yanzu mu ce mu cire call ɗin nan, sai mu zo mu sa kalma kamar irin a ce think, shine tunani. Yanzu kai da kanka za ka yi amfani da wannan ai, ba sai na yi ba. Me nake son ce? Za ka iya cewa I will, sai ka ce think. Kada ka ce zinc fa, don na ji wasu suna furta wannan TH ɗin a matsayin kamar wani Z. I will think, ma'ana zan yi tunani. I will think, zan yi tunani. Misali, idan muka ƙara irin about it, a kan shi. So in muka zo muka ce I will think about it, zan yi tunani a kan abun. Haka za ka ce she will think, ma'ana za ta yi tunani. She will think about it, za ta yi tunani a kai. Haka you will think, ma'ana za ka yi tunani. Haka he will think, zai yi tunani. Haka we will think, za mu yi tunani. Ga shi nan abun yana da matuƙar sauƙi, sai dai me? Sai in kai ne ba ka lura ba ko ke ce ba ki lura ba. Iya wannan will da na samu na gane da ake haɗa shi da wannan, zan iya yin jimloli ba iyaka. Kawai zan je in tambaya menene, misali ka ce kai ka lissafi ka ga kana so ka ce ina so in yi abu kaza. Ka ga ba za ka zo ka tambaya gaba ɗaya malam ya zan ce ina so in yi kaza ba, sai ka ce malam ni kan mene bacci? Mene bacci? Kawai sai in ce maka ai bacci, bacci sleep shine bacci. To in ka ɗauko sleep ɗin nan ba za ka ce mini ashe I will sleep. Zan yi bacci. Kada ka manta akwai ina son in yi bacci da kuma zan yi bacci. To wannan yana magana ne akan zan yi ne ba ina son ba. Za mu zo muyi bayanin su su kuma a gaba. Kana ganewa? Shin kana fahimtar me nake yi? Idan ba ka ganewa, za ka yi mana bayani ka ce a'a malam ni fa duk abin da kuka yi nan ban gane ba. Sai mu canza salon koyarwa. To, bari dai mu ci gaba mu ba ku su dai don su samu su zama, su zauna a kanku. I, oh za mu ce he will sleep, ma'ana zai yi bacci ko zai kwanta. Haka they will sleep, za su yi bacci ko za su kwanta.
Sai dai ka sani wannan gajeren jimla ne ko kuma jimlar ba ta ƙare ba da na ce "I will sleep", ba wai ina nufin zan yi bacci ne direct ba. Akwai wasu abubuwan da ba mu ƙarasa ba. To. Misali na gaba, mu ce yanzu mun zo mun ɗauko misali a ce jump. Jump. Na ɗauko maka abu ne kawai haka. Wannan jump, tsalle. Za ka yi cewa zan yi tsalle, sai ka ce "I will jump." Zan yi tsalle. He will jump. Za ta yi tsalle. Oh, zai yi tsalle da sauransu. Bari mu zo mu ƙara maka wani. Drive shine tuƙi. Drive shine tuƙi. Idan na ce "They will drive", ya kamata ace ka gane me nake nufi. Idan na ce maka "She will drive", ya kamata ace ka gane me nake nufi. Ma'ana za ta yi tuƙi. To yanzu wannan kam ba za mu iya ƙara wani abu a nan ba. She will drive the car. Motar. Nan ma mu ce the car, motar. Ma'ana they will drive the car, za su tuƙa motar. Haka she will drive the car, za ta tuƙa motar da sauransu. To mun baka da yawa, amma za mu so mu ƙara maka wani ƙari akan abun da muka koyar ɗin nan. Mun nuna maka yadda za ka ce za ka yi wani abu, kamar yadda muka ce drive the car, kamar muka ce read the book. Kuma misali irin, misali, shi misali mu canza, mu ce cook tukuna, mu ce cook yana nufin girka. Sai mu ce she will cook the rice. Za ta dafa shinkafan. She will cook the rice. Za ta dafa shinkafan. He will swim in the pool. Ma'ana zai yi iyo a cikin wannan swimming pool ɗin. Ma'ana pool yana nufin inda aka tara ruwa. Swim, iyo, in the, cikin pool ɗin. To, wannan muna ta bayani. Ko ka san akwai yadda za ka yi tambaya ta amfani da wannan? Ma'ana za ka nuna tambaya, question, ta amfani da wannan. Misali I will ya zo ya zama tambaya. Amma ba za mu taɓa wannan sashin ba, za mu bar shi sai darasi na gaba. Za mu zo muyi na tambaya, za mu zo kuma muyi na negative sentence. Kamar dai yadda muka yi na wannan I am da sauransu. Kuma shin ko ka san menene babbar illar a ce ka zo ka ce I will, misali write, zan rubuta, idan muka ɗauki write a matsayin rubutu, sai ka zo ka ce I am, sai ka zo ka ƙara da will, sai ka zo ka ce write. Ka san babbar matsalar za ka jawo kuwa? Matsala ce babba wacce za mu ce za mu bari in mun zo a darasi na gaba ko kuma a cikin darussa kafin mu gama wannan will ɗin, za mu zo muyi bayani dalla dalla yadda waɗannan matsaloli suke, sannan yadda za ta fassaru maka a cikin Hausa. Da fatan ka fahimta kuma ka ji daɗin wannan darasi ɗin. Wannan darasi, darasi ne na 'yan aji ɗaya, ma'ana class one, Wanda ba su san komai a cikin Turanci ba kuma su iya ƙoƙari su san wasu abubuwa daga cikin Turanci. Da fatan kun samu wannan darasi ɗin bai yi muku yawa ba ta yadda ba ku gane abin da ke ciki ba. Muna fatan kun fahimta yadda ya kamata. Sannan idan kana tambaya, kakan iya yi mana shi a comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin. Idan ko kana cikin aji a waɗanda suke WhatsApp ko Telegram, kakan iya yi mana shi kai tsaye. Amma muddin ba ka yi rajista da mu ba, ba ma buƙatan ka tura mana wani abun da ya kama da tambaya, musamman ma ta WhatsApp. Sannan kafin mu tafi, zan bar mu da assignment. Wannan assignment ɗin kuma yana ɗaya daga cikin assignment ɗin da za mu duba ga waɗanda suke cikin aji a WhatsApp. In ba ka cikin aji a WhatsApp, ba ka cikin waɗanda za mu dubi assignment nasu na wannan. Na farko, write down, ka rubuto mana 20 different sentences that use the word will. Ma'ana ka rubuta mana, in ce jimloli guda 20, jimloli guda 20 waɗanda a cikinsu jimlolin duka sun yi amfani da wannan kalma ta will wacce muka zo maka da ita a yau. Idan ka yi hakan, sai ka ajiye a wurinka, kada ka tura sai mun faɗi ga ranar turawa. Kuma ran da idan ba ka samu wannan kalma ba, ko kuma in ce idan ba ka adana wannan kalma ba, ko kuma ran da muka zo karɓan assignment ba ka da shi, zai kawo maka damuwa sosai. Don ba ma son wani abun da za mu bayar da assignment kai kuma ka zo ba ka yi ba. Wa'inda nake magana da su, ina magana da wa'inda muka yi musu rajista ta WhatsApp ne. Kamar yadda muka faɗa, su ne kaɗai muke da alƙawarin bibiyan darussansu, ko kuma in ce bibiyan abin da muka koyar musu. Mun gode sosai, mun bar ku lafiya. Daga nan dai My New Science School, inda za ku iya samun sauran, in ce, darussanmu a YouTube.